Ba ma ko se pe ka farim. To za mu ga kuna mani addu'a ike. Ya yiwu when we do this, I'm also a February baby. So shi mai rike da gidan addu'a na Yanga, wani addu'a yake, wannan ga ma ga fiye da waɗanda ma sun samu aiki ko kuma aure ko kuma retirement, sai ku miƙe a tsaye ko? Yawwa. Shadow, za ka yi mana addu'a. Band, ba mu waka ko domin mu yi godiya ko? Za mu yi godiya domin Allah ya ba mu. Wannan wata ne ma na bar aiki. Na retire from civil service a wannan wata. So,
Master of the universe, you are the master of the universe, conqueror and King, Lord. Master of the universe, you are the conqueror and King, Lord. You are the name over you are the name over power, you are the name over you are the master, master of the universe. Master of the universe, you are the master of the universe. You are the conqueror and King. You are the name over you are the name over power. You are the name over you are the master, master of the universe.
Ubangiji, kai ne kaɗai ka isa a ɗaukaka ka, a martaba ka, a girmama ka. Babu kamar ka, domin kai Allah ne ba mutum ba. Yanayinka ba dole sai mutum ya gamshe shi ya yarda da shi ba kakan yi shi. Amma kullum maganarka ta ce mana mu gode maka, mu yabe ka, mu girmama ka. Za mu karanta maganarka. Ubangiji, ka yi magana da mu, ka tunashe mu, ka karfafa mu, domin mu samu karfin hali na rayuwa ba tsoro, domin kai ne Ubangijinmu. Sa zuciya da begenmu kenan a sunan Yesu Kristi, Ubangiji da Mai Cetonmu. Amen. Za mu yi karatu a cikin littafin Farawa, Sura 28. A ran Lahadin can na ce muku za mu duba Sura ta 9. Wancan Sura ta 9 na haɗa shi ko da wancan, za mu duba Sura 28. Kan magana na lura na biyu kenan, muna magana cewa salamar Ubangiji na har abada ne. Salamar Ubangiji na har abada ne. God's peace is eternal. It is everlasting. Is permanent. That is what we're looking at. God's peace is permanent, is eternal. Zan yi karatu a gaggauce cikin Turanci, chapter 28, verse number 9, I mean 10, to the verse number 15. Farawa Sura 28, aya ta 10 zuwa 15, maganan Allah tana cewa, and he came to a certain, sorry, Jacob left Beersheba and went towards Haran. And he came to a certain place and stayed there that night because the sun had set. Stones of the place. He put it under his head and lay down in that place to sleep. And he dreamed, and behold, there was a ladder set up on the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, the angels of God were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, the God of Abraham and your father, and the God of Isaac. The land on which you lie, I will give to you and to your offspring. Your offspring shall be like the dust of the earth, and you shall spread abroad to the west, and to the east, and to the north, and to the south. And in you and your offspring shall all the families of the earth be blessed. Behold, I am with you and will keep you wherever you go. And I will bring you back to this land. For I will not leave you until I have done what I have promised you. This is the word of the Lord. Muna duba kan wannan magana cewa salama ta Ubangiji dawwamammiya ce. Salama ta Ubangiji dawwamammiya ce, ta har abada ce. Nnap nkar ìgwak ka̱ nra ìgwak ka̱ nfe nchang nzhi inan te ngga mbyet mbyet i kur jo ka̱t. Ka̱ Ladi va̱ watar te, i ya uponzhinan nyam ka̱ ka̱kul pa̱ unəm ləbər. A mama pa̱ iya̱m pa̱ uza̱ ya te, ntəm ikangkang na nra ìgwak a, ntəm ikangkang anəm ka̱ nra ìgwak te, iya̱m va̱ inan nəm pa̱ kpaktak te unəm i yà nzəng ki iya̱m a ta. Ikun, inyil, izhek anyin, nkpaktak iya̱m te na nya oza̱, te na nra ìgwak anəm ka̱kul pa̱ unəm i lang oza̱, te nra ìgwak i yà ka̱t ka̱kul pa̱ mi ɗom oza̱ ɗom. I va ta ki dər te uponzhinan ka̱ là pa̱ ozhi mbin chit ka̱kul nnap nəm anəm. Rəng nnap pa̱ kpaktak ka̱ ashe ntəm iriri te ngga na pa̱ chachat. Te uza̱ là pa̱ onəm pa̱ lam ka̱t. Na nak uza̱ nak aga̱mpa̱l ko. Nɗaɗi te mmayi ka̱ nom pa̱ i dər. I va̱ uponzhinan ka̱ là yi ka̱ pal nra ìgwak ka̱ nchang ìgwak wò, ki shimshi anəm ku unəm te pa̱ har mbyet a yà ka̱ nkur ka̱t. Atak va̱ i kung iya̱m ka̱ ta̱ te i van di gba̱pchi ki gba̱pchi aman pa̱ zəng. Te a nyam a yi unəm va̱ mma ka̱ là nnap ka̱ pəpal, te uwa Ayuba, u Yakubu. I va̱ ɓa ka̱ nnap a Yakubu ka̱ uponzhinan ka̱ là nnap a na te, i ni pa̱ ovan a te, ovan a Ishaku pa̱ parəm, ma mar oza̱ ochen. Ma mar oza̱ ochen te nɗaktak ya. Nɗaktak ka̱kul nlam atak Ka̱ nvyat unəm a nak te nɗaktak ya, na ta ka̱ nkukwa ka̱t, te a nyam a yi kpa pa̱ atak va̱ oza̱ ko te uponzhinan a nyam ka̱ upo oza̱ pa̱ a mal pa̱ ka̱ tak a te u Yakubu a ka̱m ucha ka̱ tak ka̱t ka̱kul nnap nnəm oza̱ te nnap nnəm nga ngga fak. Mi mot ɓe là ka̱ te, a nyam ɗak pa̱ nkam ucha va̱ oza̱ i ka̱m ka̱ ta te na ya te i ɓa ka̱ nra ìgwak u Yakubu ka̱t, na ya i ɓa ka̱ nra ìgwak inan ka̱t. A nak te upon ku nang ma na ichin wong nu ga atak a kyan ɓu ka̱ ta na ga ɓu ya ucha. I dəl ivan ka̱ ìgbá̱pchi ama̱n pa̱ parəm ka̱ ngbak nro ka̱ shi ivan ka̱ ìgbá̱pchi ama̱n pa̱ shatɗing. Te a nyam a yi pa̱ Yakubu ka̱ nəm achen te ga chu tak ro te atak izwam ga la. Atak la na. Te za̱ ga mpyal ka̱ achen tak ka̱kul atak la chit. Te za̱ ra, za̱ là pa̱ ra o jul ka̱ te na atak a ta nkang o pa asa̱l achen. Te ka̱ tak ta te za̱ lar izwam. Za̱ ya omalaika aponzhinan oza̱ i fəng ivang i kyen ibiga ka̱ pal nggwang. I fəng ibiga i kyen ivang ka̱kul za̱ yar ipang ɓu za̱ nak ishi ko. Te ma là yi pa̱ ka̱ ta te inan a sat ka̱ pal nggwang va̱ ta. Ivan ka̱ ìgbá̱pchi ama̱n pa̱ shatɗing, ìgbá̱pchi ama̱n pa̱ neɗing. Ngbá̱k ivan ka̱ ìgbá̱pchi ama̱n pa̱ shatɗing, ìgbá̱pchi ama̱n pa̱ neɗing va̱ ta. Te a nyam a yi pa̱ ka̱ tak va̱ ta na inan nyam ishi o ku Yakubu ko. Te yar sat nnap là na. Yar sat nnap là ɓu za̱ yar a na te za̱ là pa̱ mbin va̱ upən ra ka̱ ta̱ te o na upən chit. Ko ovan apən. Ka̱ ɗilak te upən i myak. Ngga tək ngga nzhi apən i myak. Mi ban ka̱ asa̱l mpal i chu asa̱l nkwanta, ka̱ asa̱l nfalum, ka̱ asa̱l nkalarum te akup ijili apən. Ka̱ tak akup ijili apən na, onəm ro ya nnap nna̱na̱n. A là na kpa pa̱ o ya ka̱ nkap ku upən ka̱t. Ka̱ shi nkpaktak atak va̱ upən iga ka̱ te, o ya ka̱ nkap ku upən ka̱t. And so all that I'm trying to say here, we last Sunday had our topic, which is God's permanent peace, one. And today is God's permanent peace, two. Covenanted that He will not and never destroy the earth and living creatures again as He did. But today we're looking at now the relationship between man and man that was soured because Jacob and his twin brother Esau had a problem. And again, Jacob knew where he was living, that taking a wife there will not bring peace to the family and will not bring peace to the offspring of the family. And so Jacob was advised to go to his uncle in Haran. And there he would find a wife to stay there. And that was also to give him peace because his brother already had said, "I am waiting for the death of my father, and I will kill him." And so God talked to Isaac and to provide a solution for the peace of the offspring of Jacob, which is the 12 tribes of Israel. When we're talking about Israel as a nation, we're talking about the 12 tribes are the children of Jacob. And for this to bring about the fulfillment of God's own divine plan for humanity, Jacob was to leave and take a wife through that woman that the genealogy of Isaac will live in peace, and that God will be in peace with them. And so, looking at the verse number 10 and 11, we will see the background of Jacob's own journey. And it came to a time that it was a late evening, and he said, "Okay, let me rest here for a while, and overnight I will continue with my journey." And there he discovered there was ascending and descending of angels of God, and that the Bible said reached to the heaven, God was standing there. Please let me say something quick here before I continue. Whenever you're reading the Bible and you come across the word, the angel of the Lord, your mind should be thinking of God Himself. Are we together? So when you now hear talking about the angel of the Lord, at times this is talking about God Himself. That is what the Bible will have. Because the description of God is something that was very difficult for the Bible writers. And so, for the image of God to be presented, that is what we talk about God in theophany. Then you see God as an angel. He appears as an angel. Because the Bible said you cannot see God and live, right? And so God appears in form of an angel. And that is why they said, on top of the ladder, God was standing there. But in which form? That is in the form of an angel. Verse 12 and part of 13 now give us a clear picture of that. In 13 to 15, God gave an assurance to Jacob. Remember, Jacob had a fear. The fear of his brother was within him. And the fear of the night journey that he was embarking on. And so he noticed and said, "No, it's night. Possibly something might happen. And so therefore, let me put here." And so there, God assured him that I'm with you. So that's what we can see in verse 13, part of verse 13 to 15. It was a guaranteed peace, a guaranteed peace that I will not and never leave you. Mi re ɓu kat, anyam ba maka lana mi re ɓu kat, ayir ka ya ka nəm na ke kakul pa, ɓu ya ka nəm a chen ki zwam te, a ta ro yim ba ke, ka ichi ko ai lam ɓu ke, te ɓu la pa to ye ma te kang pyal te pyal susur te, ayir na ya. Ura kang ura ka kumi kuni Roma, ɓu ya ka tena pa iza ong ya ya. Kang la di zwam fu za lar kang a. Pa iya̱m i fung na ki shi on ni chen i fung ka ile ken te, anung wang ura. Na ya pa, ki chui na la na pa, kang ayir a nəm ɓu kat, kang a gam kat. Na ya sin ka ɓu atak fu ra ka te na ɓu chit. Allah mu kenan. 'Yan'uwa, yana da kyau mu fahimta rayuwa na rudi da rayuwa na cuci da iya samu mai gida da mace wanda ba nufin Allah ba, yakan kawo rashin salama. Rayuwa na rudi da rayuwa na cuci da ɗaukan miji ko mace wanda ba nufin Allah ba, akwai rashin salama. And you will understand what I'm saying is, actually, when you have a life of deceit and cheating and taking a wrong life partner has a great effect on personal and family life. And this was what necessitated Jacob's own immigration, that he migrated to his uncle domain, as an advice given to him by his parents. Understand, you might be on self-exile now in strife for your peace or the peace of others. Note that that cannot bring peace. You need to know. You might be on self-exile. You might be striving for your family's peace, for the peace of other people. That cannot and never bring perfect peace. Perfect peace is only found in the Lord, and that peace is permanent. Onəm ro te onyi ɓu ma tong izwal ka̱ ashe nzhi oza̱ ke. Ucha ro te təm uzwal unəm kpa ro. Unəm ga nzhi ro te təm uzwal ucha o. Ovan oro oma tong ozwal. Kakul iza ya. Chang ti va̱ ɓa ka̱ nva̱ ta te, nlam a ta. Ntang onəm nəm nnandər ka̱t a kwang. Ka̱ nvyat onəm. Ka̱ nyak, apir yak, pa̱ mi yak, pa̱ mi yak, ucha yak.
Unəm ro wa ya kat a nung pa wa ka̱ mu cha chit kat a wang ka̱ mu cha chit ro te nyi kat wa ka̱ met pa. Ko dom ka̱ mu cha rizam. And this is true. Ko dom mu cha rizam. And up to this time, I don't think he has taken a wife. Idan na mention wannan mutum, wasu kwanan za ku waye shi. Mutumin nan ba yana sashin Langtang ba ne, yana sashin Wase. Cha rizam. And you see, this is a choice. Because kana zaba ba zaba iri na nufin Ubangiji ba, zai sa ka cikin rashin salama. Ɓu ra te ɓu ra kat, ɓu jul te ɓu jul kat. Chang tu ma ra yan ka kul pa, u mwar unəm ro, u vyat unəm ro, u mwar na chit, u vyat na chit, ka ɓu ra te igwak ɓu i ra kat. Ɓu riri da vyat te chang i ya kat. Why? Because you are living a life of deceit. Ma yi ka yong unəm ro i təm te ke ko van na kat. Bari in gaya muku abin da Allah yake yi zai yi shi ko? Mutanen Yangam. Idan na zo zan wasar da ku ne, zan wasar da ku domin ba ku yi abin da Allah yake buƙata ba. Kuma hukunci zai zama a kaina. Unəm ro i təm to ma kpan owan oza̱ ka̱ fu. Ana fita, ana gaisuwa, ba gaisuwan gaskiya. It's a life of deceit. Ba salama. Re nung i tar afu kat, re nung ka pal ka pal. Na menene? Waɗansu abubuwan da Allah yake yi, shi ya sani. I thank God for some of you here that are very frank. Na gode ko, waɗansu ku sun fara zukatansu a gaskiya sun nuna. Kuma na gode cikin zaman shawara, sun gan shawara ya yi kyau, sun yi gyara da Ubangiji. Ku nda na kpan owan oza̱ ko la ma ta ko nəm tatawu, ta mal ko ɗom shi təm nan. Ba mi kurchit. A ya pa̱ nəm iro ka̱ ashe ikklesia te nsat ta pa̱ nəm iro. Pa̱ n là pa̱ i nyi nang a te ka re nəm nnap o ngga matmat va̱. Na pa̱ unəm i tar achi nzhi atak a mafi tsarki. Kafin nəm i byet ka̱ i fa ka̱t. Idan na tsaya da mutum a nan, ina wani abu a nan wanda ba domin Ubangiji ba, na so da cewa kar na yi. My life is for people to know God. Kuma idan abin da zan kawo zai zama kuskure, na gaya muku, ku same ni, ku tambaye ni, "Pastor, ye ma tu nəm te ti fa te ti kpai te ti kat." Amma to ko ya RCC, o la RCC. Kada mu yi rayuwar rudi ko? Ka nəm təm ga tatawu kat ka̱kul pa̱ ba ka rai do ai kat. Ba ma cikin salama. Amma Allah cikin wannan shekara ya ba shugabanninmu cewa menene za mu yi? Wai mu neman zaman salama. Mu neman zaman salama juna. And we must say the truth to people. A ya pa̱ i là nandin nandin kat, te ntəm ikangkang i ya kat. Onya tsa wun là nandin, te na pa̱ dong dong ke. Kada. Unəm ro a lak ìgwak a na ka là ɓu ka̱ lak ìgwak te ɓu là ko. Pa̱ là ɓu ka̱ lak ìgwak, te a lak ìgwak lak a na. Pa̱ re ìgwak i lak udet i là na ka hankali ka mo la ni. Akwai mutumin ne wanda ya ji fushi sai magana hankali, akwai mutumin? Babu. So idan mutumin nan ya gama bi ya yi mishi zafi, bai yi kyau ba, ya yi magana da zafi, to ba sai ka san ya yi mishi zafi ba. Ko yaya ne? Ma nyam nandər ka̱ mbang. Ma nyam ka̱ mbang. Ku bar rayuwa, ku bar rayuwa na ganin ido. Ku nəm i sake mpyal inan te zi là nzhi. Muna son zaman salama. Za mu yi zaman salama. Mu faɗa wa juna gaskiya. Let us get out of the life of deceit. Let us get out of the life of cheating. And let us live as truthful Christians to the glory of God. 'Yan uwa, bayan da za a samu wannan a cikin gidajenmu, mata, ku gaya wa mazajenku, komai zafin shi, za nan mu ta lana. Ka chang abu ka dango. Kan ma la ka ku chang mi reng la ma ba reng ka mi, au nga reng ga dak mi kan ma be. Ba mi la ka mi nəm ka ta yam ta ba dak mi chit na ta mi ya ya ora. Ta a dak mi da ka ya ka ka ta mi ya ya ku ba mu ga ne chin ka ta mi na da. Na ba lung ga tar ka di pa mu ka na na ra ya. Ka mi ta ka mi ra ya. Ta re mu ju. Ta mi re mu ju ti na ra. Ka ba ne te ka mu ta ya ma pa ba da shi shi ri pa kai. Ala na ba ning chi ke. Ami na nam bai ka mi ta ka ya mu bai ke pa.
Nawa sai godiya. Please, you need to express your dismay. It's allowed. Is that okay? Wannan shi ne zaman salama. Because in ka riƙe shi ka zauna da shi, damuwa ne. Speak it. If it is taken or not taken, but that is what you feel is not right for you. And that is who you are. So let us not strive for peace from anywhere. It is only in God. Shi ya sa an ce mu nema zaman salama nan ba. Aya ku don ku nəm da tang lo te la na pi nan ba. Bu la te, ku chali nan ku za kam shi bu ne mata mami ka na ku ta kwai bi. A ke, ku ka kul ko, ama bu fa ka ru ka ma bu ka la na. Tu nem fa ka ru ka ti dir ma bo prem. Te u nəm addu'a pe na kam shi bu. Ka̱kul u dom təm kang kang te nu yar dang sa ka nap te, ti na ni mi chup chup ko. Amma kang a nəm ka̱kul pa̱, na ma she bu kat. Na ma le mi kok so ma la ku ya na te pa kai ko ko van na kat. When you do that, you are deceiving yourself. Because it's only God that will work his work through you. You cannot work for God, but God will work through you. Ba mutumin da zai yi wa Allah aiki. Idan kana ganin cewa za ka yi wa Allah aiki, kana kuskure. Allah ne zai yi aiki da kai. That is permanent and perfect peace is found in no one but in the Lord God Almighty, who increases human race. Onəm ro te ya kan rai gwa kake. Ka̱kul pa̱ oza̱ ma pa̱ van pa̱ van ma ko za̱ kat. Oro to cha pa̱ nyang pa̱ la ma ma ku cha la pa̱ ma la kat. Kara, ti na ya la pa̱ ma ono miak na. Te kang i dər pa miak i te, dang sa pa̱ van be ma pa̱ fui kat. Oro təm da pyal tu ro za̱ kat. Kat ko, amar amar kat. Amu cha wa pa kara. Cha wa pa. Aya pyal ju kaza. Nungwan ku sa ka be a pyal kara. Amu van ya kat. Amma sai muna neman salama. Ubangiji ya ce zai ba da ‘ya'ya za su riɓaɓɓanya. Jiya ina magana. U nang ni dəkər ti la pa̱, u yen te ya ku gənang kat. Kang pa̱, o van te pa̱ ma ka ya o gənang gənang yi, ka pu yen bu shi va̱ te ku chit. Ka u va̱ te pa̱ ka ya ye mura ka ya pa̱ ka te ro ko ka pa̱, i nəm na ba te tu zi ying, zi ying, zi ying, zi ying. Te mi la na pa̱ gənang va̱ ma mi ko. Te a pam kin te nyi ma kat. Yan wa ba ku ne ya wani na ba? Ya? Ba ku ne ba? Uda ga ku nan. Ku ne kuna chasing. Ana abubuwa da yawa. Na yi magana a nan, kamin yaro na ya bar gida, da taimakon 'yan ikkilisiya ne, membobi na Kirista ne wanda sun san Kiristanci. Allah ne ya yi wa shi. A ta ku yen di ka yang da te, mami kat, mai ka shi ji kat. Ka̱kul unəm inan. I wor a wor pi la pa̱, u yen a te ti dom pa ga chia. Wa nyi ta va̱ mo ya ta, ta ku yen ta. Wa ya yen ta wa na pa ga ta. Tu gənang ro a ti da. So ku da kuna damuwa, magana riɓaɓɓanyawa ko van yen wayen. To van onəm inan no van inan ko ma to van o. And that is God's own peace for you. When you see people surround you, and when you see people come to your place, these are your sons and your daughters. Kun yi wa'azi, ma mutane sun tuba, suna nan, suna tunawa da ku cewa uwani ku wani a nema wa'azi ne. Sun zama 'ya'yanku na ruhaniya. That is what God has destined some people, that you will be the one that you will have your offspring, because some people will live after you. I dom ku i nəm te wan jayan. It's because of your life. Yan uwa, let us be rest assured our God will increase you. And that increase is the increase that will bring peace to you. So mu sani, mutum ba zai ba da salama a duniyar nan ba. Wanda zai ba da salama shi ne Ubangiji. Wanda zai riɓaɓɓanya mu shi ne Ubangiji. Onəm ro te ndak ta o ka nam pom ke, nam pom kara, yang te oro ka nung i kum ko. Ata ko kum ne shi kama ma dak ko. Onəm i wuri yang bang ko wan so. But God said He has given you and will give you a land that will be your own. Haba. Oro i là pa̱ mma nyi na oza̱ pya.
Mo za gam ko mo zo da popacin ga sha ko mo zan iya. Amma Allah ya ce ni na baka kasa inda za ka zauna. Ya zama naka. Wannan ba shine salama ba? Inda muke nema shine muna nema inda za mu kwanta mu tashi. Abin da muke nema shine mu nema jama'a wanda suna tare da mu. Abin da muke nema kuma shine mu nema zama cikin mutunci da juna. And when Jacob left, Jacob went to his uncle. And there, this 12 tribe of Israel, we now have them. Because it's true that God bless. And I want to assure you, God's own peace is permanent. And that divine peace that God has destined for you, it shall be your own into eternity. Nobody will take it. But don't forget, you might fall several times, but you will rise to your feet. Because God is the one who keeps you and is not a man. Allah ne yana lura da kai, Allah ne yana lura da ke. Za ki faɗi, amma za ki tashi. So ka yi tunani, a yi haƙuri shi muka shi yen kula bifang. Ta kama rakat, ina ka lapo no ya sin kabu. Afa ta kama gamkat, ala ko, oga kabu ka pakta ka ta kuma bu nda ko. Ogo chu kabu ka ta vo na igwa ko ka kabu ko. Allah yana bukatan ka, yana bukatan ki, ki kasance a cikin mulkinsa. And that God will lead you into eternity. That you will not lose your eternal life that has been destined and has been given to you. God bless you all. Ubangiji, mun gode domin wannan ƙarfin hali da wannan magananka da ya ƙarfafa mu, ya nuna mana. Ka ce ba za ka rabu da mu ba, ko da mutane za su rabu da mu, ko da za mu rabu da iyayenmu kamar shi Yakubu da ya rabu da iyalinsa yana hanya. Ubangiji, ka ce kana tare da shi. Mafi kyau shine ka kasance tare da mu, domin na ɗan lokaci muka kasance tare da juna, amma namu da kai na har abada ne. Ka shirya mu ga rayuwar nan tare da kai daga yanzu har ga ranar tashin kiyama, domin mu kasance tare da kai. Sa zuciya da begen mu kenan ka girman suna Yesu Kristi, Ubangijin mu da Mai Ceton mu.